أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda ya daidai da 19 ga watan Jumada Ula, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, ya yi daidai da 21 ga watan 11 miladiya 2024, wadda muke haɗuwa a wannan masallaci na Rijalus Sunna da ke nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma yau da mu tashi kan darasi na uku a cikin wannan littafi wanda muke jin tarihin malamin da abubuwan da ke da alaka da shi a cikin babban littafin nan Siyar A'lam an-Nubala na Shekul Allama Shamsuddin Imam Zahabi, Allah ya ji kansa, shi ma Allah ya gafarta masa. Wadda a cikin mujalladin sa na 20 shafi na 452 yau za mu tashi kan abin da ya shafi auqatuhu. Malam ya kasance lokutansa mai yi amfani da su. Lokaci abu ne mai tsada a cikin rayuwar ɗan adam. Ta kai ma har Allah ya rantsa ya ce wal asr innal insana lafi kusur. Saboda lokaci yana da tsada, ba kowa ne yake wasa da lokacinsa ba in ba wanda bai san tunanin lokaci ba. Wanda ya san mahimmancin lokaci baya wasa da shi, ko yaya ne ba zai wasa da lokacinsa ya tafi a banza ba. Allah ya ji kan Sheikhul Islam bin Taymiyya, kakansa Majduddin Ibn Abdussalam ya kasance kan sa baban Ibn Taymiyya ya zo ba yana bayan gida ba, zai sa shi a waje yana karanta masa littafin shi. Saboda me? Yace kar ya je ya zanna a bayan gida ko ya tashi a lokacinsa a banza, bai ji wani abin da yake bai ji abin da yake tafiya na addini ba. Yana jin sa abin da yake yana bayan gida yana jin abin da yake karanta masa. Saboda kar ya tashi haka kawai bai amfani da lokacinsa ba. Saboda lokaci abu ne mai tsada, ɗan adam ne ke wasa da shi. Saboda tsadansa ya wuce inda kake tunani. Saboda in baka yi amfani da shi ba, in ya wuce shi kenan har abada ya wuce, ba zai sake dawowa ba. Malai ce auqatuhu kana la yada'u shay'an min zamanihi bila fa'ida. Baya barin lokacin sa ya tafi haka kawai ba tare da fa'ida ba. Fa innahu kana yusalli al-fajr wa yalhaqu al-qurra wa rubbama aqra'a shay'an min hadisin talqahu. Yace ya kasance in yi sallan asubahi zai zanna ya karanta Qur'ani ko kuma wani lokaci ya karanta hadisi, summa yaqumu fa yatawadda, sai ya tashi kuma ya alula, wa yusalli 300 raka'atin bil Fatiha wal mu'awwidhatayn. Yayi salla raka'a 13, yana me yana karanta suratul Fatiha da me da mu'awwadha ila qabla ila me ai salloli raka'a kai 100 da wani abu yakan yi, yana karanta Fatiha da mu'awwidhatayn har dab lokacin sallan azhar. Wa yanamu nawman, sai dan kwanta ya bacci, sun mai salli zuhra, sai ya tashi sallar azhar. Wannan na daga cikin abubuwan da aka samu ana yin kailula da ake magana a yi ne. Kailula da manzo Allah yake cewa a dinga yi saboda mai shedan baya yi, ana yin ta ne bayan kamun sallan azhar. Ba wai ana yin ta ne me bayan sallar azhar ba, ana yin kailula ne kamun sallan azhar ne. Dan wannan kailula da ake dan yin to ana yin sa ne kamun azhar. Kamun azhar ake dan yi, ko minti 5 kai shikenan, ko minti 10 ka dan yi haka zaka samu ladan wannan abu. Ba wai ana yin sa ne bayan sallan azhar ba, al'asul abin da yake tafiya. To ya kasance yakan dan yi wannan baccin sai kuma me ya yi azhar. Wa yashtaghalu imma bit tasmi' aw bin nus ila al-maghrib. Sannan sai ya damu da me abin da ya shafi jin hadisi ana karanta masa ko kuma zuwa yin rubuce-rubuce da yake zuwa har mangariba. Fa in kana sa'imun aftara, in yana azumi kuma sai ya sha ruwa. Wa illa salla min al-maghribi ila al-isha, sai sallan mangariba jira zuwa sallan isha'i. Wa yusalli al-isha wa yanamu ila nisfi al-layl, dai sallan isha'i kuma me Yayi bacci zuwa rabin dare, zai ɗan yi baccinsa zuwa rabin dare bayan sallan isha'i. In yayi baccinsa zuwa rabin dare, sun maƙama ka annal insanu yuqidhu, sai tashi kaman wani ne ke tashin sa, saboda ya riga ya saba. In ka saba tashi time din da kake tashi a bacci, ko lokaci sai ga ka tashi,
Wallahi haka ne.
sai ga lokacin da yake ga ka tashi.
Ƙwarai da gaske.
In dai ka gani baka tashi ba, to sai dai kuma wani abu daban, to za ka tashi lokacin. To zai tashi, fa yusalli lahadatan summa yatawadda wa yusalli ila qarib al-fajr, sai tashi ya dan yi sallah, sai koma ya sake alwala, ya koma ya sallah zuwa sallan dab sallan asubahi. Rubama tawadda sab'a marratin, kai ya kasance yakan yi alwala so bakwai ma ko sama da haka, au samaniya ko takwas a cikin dare ɗaya. Ma tadayyabu li salatan illa ma damat a'da'i rataban, ya ce bana jin daɗin sallah in ji nutsuwa muddin in ba ina jin gabobi na a jike ba. Yace amma ina jin gabobi na a jike, na yi alwala yanzu, ya ce to zan ji sallar tana da daɗi, tana da nutsuwa. So zai dan rage masa bacci da yake ji. Saboda kan ya dan ji jikinsa ya bushe, sai ya sake koma ya alwala ya dawo. Duk da yana da alolan, sai sake alola ya dawo ya ci gaba da sallar shi. Dan yana son me ya zama, ya ce in baya jin ruwan na a jikinsa, baya jin nutsuwa da kwanciyar hankali a sallarsa. Sai zanna kuma har zuwa sallan ne, summa yanamu nawman yasiran ila alfajr, sai dan yi bacci kaɗan zuwa sallan asubahi. In yayi bacci wannan kaɗan ya tashi, sai raka'atan alfajr sa, kuma sai ya fita zuwa ne ga sallah. Wa hadha da abu, wannan shine me ɗabi'arsa, abin da ya tabbata yana yi. Akbarani kali mawqifan muwaqqifuddin faqala, ya ce wani kawuna ya bani labari, Muwaffiquddin, ya ce kana al-Hafiz Abdul Gani jami'un lil ilmi wal amal. Al-Hafiz ya kasance mi ya hada ilimi da aiki, shi ilimin sa da ilimi da aiki yake amfani da shi, yana da ilimin kuma na aiki da ilimi. Mutum ne mai ilimi kuma ilimin sa baya tafiya kawai, yana aiki da ilimi. Wa kana rafiqan fi sabr, ya kasance mutum ne mai haƙuri wajen haƙuri, wa fi talabul ilmi, a neman ilimi. Wa ma kunna nasbiquhu ila alkhairi, ya ce ba mu kasance muna iya tsere masa a jan alheri ba, illa sabaqana ilayhi, face ya riga ya wuce mana, illa qalilan, sai dan kadan ne zaka yi cewa mun wuce shi. Wa kamalillahi fa yadallatuhu bitilawati bi idhni ahli li adha'i ahli albidai, ya kasance kuma mutum ne mai zafi mai yan bid'a, baya musu sauƙi, baya sauƙi mai yan bid'a, saboda yana ya san fitinarta da bala'inta, zai yaƙe ta iya ƙarfinsa, saboda mai in an batta za ta zo ta ɓata addini, za a zo mutane su ta shan wahala kuma su je babu lada. To illar kenan, illan bid'a da ta shan wahala a zo kuma daga baya babu lada. Wa adalatu wa rizqal ilmi wa tahsil kitab, kuma Allah ya azurta shi da ilimi da kiyaye ilimin da rubuta littattafai akai. Likasrati illa annahu lan ya'mar, amma sai dai bai shekaru sosai ba a rayuwa. Wa qala akuhu shaykhul ma'ad, ma dan uwansa ya ce wa ma ra'aitu ashadda muhafazatan ala waqtin min akhi, ya ce wallahi ban taba ganin wanda yake da tsananin kulawa da lokaci kaman dan uwana ba, saboda lokaci abu ne mai tsada, shi baya barin sai wuce. Wa qala diya ya ce wa kana yasta'malu suwaki kasiran hatta ka annahu asnanuhu bar, ya ce ya kasance yana yawan amfani da aswaki sai da ya zama haƙorinsa kaman ma farin kashi ne sallah gashi, saboda kullun shi na da amfani da su aswaki. Yace sabitu Mahmud bin Salama at-Tajir al-Hamrari al-Himyari yaqulu kana al-Hafiz Abdul Gani nazilan indi, ya ce wani babban malamin su Mahmud bin Salam ya ce ya wata rana Abdul Gani ya sauka a wajen shi, ya zo bakunta ya sauka a wajen sa a Asbahan. Yace wa ma kana yanamu min al-layli illa qalilan, bai kasance yana bacci da daddare sai dan kadan. Bal yusalli wa yaqra wa yabki, yana sallah yana karatu yana kuka, yana sallah yana karatu yana kuka. Wa sami'tu al-Hafiz yaqulu adafana rajulun bi Asbahan, ya ce na ji wani yana cewa wani ya sauke mu a matsayin mu na baki a garin Asbahan. Falamma ta'ashaina kana indahu, ya ce lokacin da muka ci abinci a wajensa mun kasance muna tare da shi, da muka ci abinci a wajen wa kana al-Hafiz Abdul Gani ya ce da muka yana tare da mu, kana indahu rajulun akala minhu, wanda daga cikin su yana me ya ci abinci tare da su. Falamma qumna ila sala, Lan yusalli fa qultu ma lahu. Yace lokacin da muka tashi za mu yi sallah kuma shi mun zo mun ci abinci da shi da komai, sai na ga cewa shi kuma mun tashi kuma mun da mu yi sallah, ai ya kamata mu yi sallah da shi, abin da ya kamata kenan. To sai ya ce sai kuma na ganin shi cewa me shi kuma ba mu yi sallah da shi ba, ya wuce ya tafi, ya tafi ba mu yi sallah da shi ba. Sai Abdul Gani ce bal yusalli wa yaqra wa me, ya ce me yasa bai yi sallah da mu ba? Fa qala qultu ma za lahu, me yasa me shi? Fa qalu hadha rajulun shammi, ai wannan mutum ne shamme. Da aka ce shamme ana nufin ce ya'ani ya abudu shams, mai bautar rana ne shi, ba wai mai bautan Allah ba ne shi, shi rana yake bautawa. Yace hadha rajulun shamme, mai bautar rana ne. Fa daqa sadruhu, sai ƙirjin sa yaji yayi masa wani iri abin da aka faɗa masa. Wa qultu lirrajul, sai nace mami ma adafat ila ma'a kafirin, ya ce ba abin da yasa ya ji wannan haushin face wannan kafirin da suka ci abinci. Qala innahu khatibul lana katibu, aka ce ai shi ɗin nan sakatare ne, ya iya rubutu, saboda haka an ɗauke shi. Umar ya ɗauki wanda ba musulmi ba, shi ma sakatare, ya yi amfani da shi. Ya halatta muddin in kana ganin wanda zai musulmi, wanda mai musulmin baka samu wanda zai ma ba, ya halatta ka ɗauki wanda ba musulmi bai ma, ba haramun ba ne. Amma su suna da manufa, mu kuma ba mu da manufa. Za a iya ɗaukan sakatare a waje, wani ma'aikaci, za a iya ɗaukan ma'aikaci arne a waje, zai iya zama shekara da shekaru ya yi haƙuri, shi yana da manufa a gaba. Amma mu namu ba za su yi haƙuri ba, abin da bai kai ya kawo ba sai su yi mummunan abu su tafi har a kore su. Amma su suna da manufa, saboda me? In yana wajen daga coci ake control ɗinsa, in tana wajen daga coci ake control ɗinta, ba za a batta haka kawai ba, a dole daga coci ake control ɗinta, ake kai kawo da ita da sauransu. Allah ji kamar Albani yake ba da labari, ya ce wani lokaci haka suka tura mata da yawa Abuja aiki, suna ta kafartar da yayan musulmai, suna ta kafartar da yayan musulmai. To an tafi gida an ba su, su ne masu yin abinci ma yaro da sauransu, su za su ɗauko shi a makaranta, su za su kai shi. Saboda haka kawai yara an fara koya, ana koya musu waƙoƙin coci da sauransu. Yaro ya riga ya zama arni, ba sani ba, tun ma bai girma ba. In ya zo zai ci abinci sai ya rufe ido ya yi addu'a. Kaga wannan mummuna abu ne. To irin wannan da ƙyar suka samu suka shawo kan abu. Shi yasa wallahi duk inda suke dole a sa musu ido, suna da manufa. Ga malam na malam Shu'aib yake cewa akwai wanda suke mai a jami'a suke nan Gadau, ba su fi su biyu ba ne. Yace amma duk yawan su musulman wajen da ƙyar suka samu suka tara wani abu da suka so su kunno wuta a kai su wayannan saboda manufansu. To ka gane su suna da manufa, mu ne muke wasa da manufanmu. To saboda wannan ya ce ya faɗi wannan magana. Faqala innahu katibul lana wa lahu inda rahila, kuma yana da kyakkyawan abu. Summa qumtu bilailin usalli, ya ce sai na tashi da daddare, shi Abdul Gani yana sallah. Wa zaka yastami'u, shi kuma ya kasance na jin abin da nake karanta. Falamma sami alqur'ana tafazzar, lokacin da ya ji qur'ani sai ya ji wani iri a jikinsa. Summa aslama ba'da al-ayyam, bayan kwanaki kuma sai musulunta. Shikenan ya ji manufa na qur'ani da ake karantawa da sauransu, ya ji kuma abin da ake karantawa da daɗin murya, ya ji abubuwa mai kyau. Fa qala, ya ce sami'tuka taqulu waqa al-islamu fi qalbi, ya ce sami'tuka taqra waqa al-islamu fi qalbi, ya ce lokacin da na ji kana karatun nan sai na ji musulunci ya ɗassu a cikin zuciyata. Shikenan daga ranar ya musulunta. Wa sami'tu Nasr bin Radwan al-Muqri yaqulu ma ra'aytu ahadan ala sirati al-hafiz kana mushghalan tawilan zamani. Yace kai na ji Nasr bin Radwan yana cewa ya kasance ban taba ganin wani wanda yake mai kyakkyawan kulawa da lokacinsa da abubuwan da ya shafi rayuwarsa kamar Abdul Gani Al-Maqdisi ba. Malai ce qiyamuhu fil munkar, mutum ne ya kasance mai tsayuwa akan yakan mummunan abu. Kana la yara munkaran illa ghayyarahu bi yadihi, baya ganin wani abu mummuna abu inda da daman zai canja da hannunsa face ya canja, aw bi lisanihi, ko kuma da harcensa. Wa kana la ta'khudhuhu fillahi lawmata la'i, baya tsoron kowa in ba Allah ba. Shi baya ganin jin tsoron wani abu a rayuwarsa in ba Allah ba.
Yace qad ra'aytuhu marratan yahriqu kamran, ya ce wata rana na gan shi da ido na yana zubar da giya, yana tuntsurar da ita. Fajazabahu sahibu sayf falan yukhalifu minhu, ya zo wani yana ƙoƙarin ya tare shi, bai hana shi ba, bai hana shi ba, yayin tuntsurar da giya. Wa akadahu min yadihi wa kana qawiyan fi badani, ya kasance mai ƙarfi ne, ya ɗebi wannan wanda ke hana giya jefa shi gefe ko ya ci gaba da ya zubar da ita giya. Wa kasirun ma kana bi Dimash yankiru, ya kasance da yawa abubuwa a garin Dimash in ya gani kawai zai inkarin ta. Wa yaksuru taba wa shabab, da yawa yara matasa da sauransu kasan su ne dama, to suna jin wani abu a ransu, saboda in ya ga suna mummuna abu zai hana su, saboda yana gwada musu lokaci abu ne mai girma sosai. Wa qala al-kalu kali muwaffaq kana al-hafiz la yabsuru ala inkari al-munkar idha ra'ahu. Hafiz ya kasance Abdul Gani baya ganin mummunan abu face yayi inkarin sa. Wa kana marratan ankara ala qaumin, wata rana yayi inkari ma wasu, wa arqahu kamrahu, ya zubar da giyansu, wa ta'arradabu, suka bige shi, fa sami wakali Abu Umar fadaqahu sadaru, sai aka kama shi aka masa duka. Yace sai na ji kuma wani iri da bayan an masa duka. Wa kasamahu, suka yi fada, falamma ji'tu ila al-hafiz tayyibal qulubina wa sabbarna fa alanna wa tala. Yace sai me da muka zo muka same shi, muna nan sai muka zo muka same shi, da muka yi magana sai ya ce mana ai Allah ya ce ai me wanha anil munkar wasbir ala ma asabak, kai hani da mummuna kuma kai haƙuri da abin da zai same ka. Ka lura da wani abin da yake cikin wannan wasiya da Annabi Luqman ya ba ma ɗansa. Duk wasiyar da ya masa a ciki, da ya ce masa kar ka yi shirka, kar ka yi tafiya da ɗagawa, kar ka dinga gwada kai kai wani ne, kar ka dinga ihu da ɗaga murya, saboda me yana ga cikin abin da yake kamar ihun jaki ne. Ya ce na ƙarshe da ya gaya masa ce mai wanha anil munkar, sai ya ce masa me wasbir ala ma asabak. Saboda ya san dole wannan ne me shi kin tafiya da ɗagawa da ka iya wa kanka ne, ba wanda zai ka shiga hakkinsa. Kin shirka wa Allah ba wanda zai ci ka shiga hakkinsa. Duk wayannan abubuwan da ya masa a baya babu mai shiga wani abun da na wani. To amma hani da mummuna da umarni da kyakkyawa fa dole ne ka shiga wani. To sai ya ce masa wasbir ala ma asabak inna zalika lamin azmil umur. Saboda annabawa ba a cutar da su ba, ba a walakanta su ba sai saboda wannan hani da mummuna da umarni da kyakkyawa. In babu wannan ba wanda zai dame ka. Saboda in ka zo kai karatu dole wani ya ce da shi kake dole, saboda aka yi dan adam shi an aiko annabi mawaye ne aljanu da mutane, saboda dole wani ya je an yi da shi. Shi mai karatu ma zai zo ya karanta abin da ya shafe shi yana yi. To dole ne in kana yin wannan dole ne ka shiga cikin ƙalubale. Dole ne yau da gobe za a kashe ka, za a ma walakanci, za a saka a prison, za a ma duk abin da za a ma, duk abin da aka yi ma annaba na walakanci za a ma shi. In dai kana karantarwa ba abin da ba za a gaya ma ba. In ka taba satan kaza shekara 10 kai shekara 20 da ya wuce a unguwanku, lokacin da ka fara karantarwa ko ka zama wani shugaba, sai da ce Allah ya rabu da shi Allah ba nan lokaci kaza ya taba satan kaza a unguwanmu ba. Haka zai faɗa, haka wani zai faɗa ma. Kuma ko a yarinta ka taɓa yin wani abu, wallahi kar ka manta wata ran wani sai ya zo ya faɗa ma shi, sai ya goranta ma kai. Wannan normal abu ne da kowa ya riga ya san wannan zai faru. To saboda haka dan an goranta ma an gaya ma bakin magana kar ka damu. Kai dai abin da ake buƙata ka tsaya akan abin da yake Allah yake so, ka kiyaye dokokin abin da Allah yake so, ka tsaya akan abin da yake kana ganin zaka tsira a nan duniya da lahira. Amma dan zagi da cin mutunci to kar ma kai karantarwa, ka bari kai, kar kai komi shine. Amma in ban kana tsoron zagi da cin mutunci da walakanci to kar ka fara harkan karantarwa. Amma in ka fara dole ne a zage ka. Wanda bai kai ya kawo zai gaya ma bakin magana, zai ci mutuncinka, zai faɗa ma abin da ya ga dama a kai. Wannan abu ne waƙi. An ɗauki wani ya je ya karɓi keke aro, ni ba ni nan ban sani ba, aka zo daga baka aka yamu shikenan. Bayan kwana ɗaya na biyu sai wani ya wuce sai ya gani, yana gani sai ya ce min munafiki abokin barawo. Da ya gani kawai shikenan sai ya gaya min wannan magana. Sai ni kuma na kalle shi, ban ce masa ƙala ba, na rabu da shi. Saboda me? Wai shi wanda ya saci keken muna da alaka da shi, yakan zo wajenmu, abokinmu ne.
Ya ɗauki keke ya tafi shi. Shikenan kaga ni ba ni ne ba, amma ta shafe ni. To amma na san cewa dama wannan abin dole zai zo. Akwai irin wannan da yawa, wani zai gaya ma maganar da baka taɓa tunani ba zai gaya ma. Wallahi wani zai gaya ma bakin magana, kai in ma iyayenka ne ma wani zai iya ɗauko wani magana da baka taɓa tunani ba ya faɗa musu, ya zage su, ya gaya ma bakin magana a gabanka, ba inda ka iya da shi. So amma me ne kai damuwanka? Ka tsaya akan abin da ya dace, ka tsaya ka kula da mutuncinka da kuma abin da yake na rayuwarka da za ka tsira da shi a nan duniya da lahira. Amma muddin ka ce kai za ka bi abubuwan da kake ganin shine ya dace kawai inda ka ga dama za ka yi, to ba za ka taɓa tsira ba. Sai dai ka yi haƙuri kawai, cin mutunci yau da gobe zai faru. Shine wasbir ala ma asaba inna zalika min azmi umur. To kaga dole ne dama me dole zai same ka wannan abubuwan. Wa sami'tu Abubakar bin Ahmad at-Tahawi daha qala kana ba'du al-awlad Salahuddin qad allamtu lahu tayyibana wa kana fi bustani yashribuna falaqiyahu al-hafiz at-tabai fakasarha. Ya kasance a cikin su akwai wani Abubakar dan Ahmad dan Taha, da shi da ƴaƴansa, da shi da wani ƴaƴan Salahuddin, sun kasance suna da gona haka, suna zuwa su je su dan sha abin sha a gonansu, su dan keɓance su sha abin sha a gona. Sai aka gaya ma Alhafiz, sai ya haɗu da su sun ɗauko tulun da suke shan giyan a ciki. Fakassara kawai sai fasata, ya zubar da abin da yake cikinta. Fa haddasa Alhafiz, sai ya gaya ma Alhafiz abin da ya faru. Falamma kuntu ana wa Abdul Hadi inda ma harrama kafir idh qamu kasirun minhu asa fatakaffafa mashyan wa ja'ala aqulu hasbunallahu wa ni'mal. Yace me da na gansu kuma daga baya aka zo aka yi runduna da yawa ko aka zo za mu ci musu mutunci. Yace sai muka kasance muna ce me hasbunallahu wa ni'mal wakeel, abin da suka faɗa kenan. Falamma sarratu ala jismi lahiqahu sahibun faqala ana ma kasartu laka shay'an. Yace da muka zo muka ya ce ai ni ban karya ma kuma hadha huwa alladhi kasara. Yace wannan shine. Fa idza farisun yarqudu, sai ga wani soja yana zuwa akan hawan hawa. Fatarajja wa qabla yadayya, sai kawai ya zo kawai kama me ya sauka ko sai kama hannunsa. Wa qala sibyan ma arafka, me wannan kun shine wannan. Qala qad wada Allahu lahu hibbatun fil nufus. Ya kasance ai shi da ma Allah ya gwada ya sa soyayya da haiba a idon mutane. Sai ka ce a ba shi ba ne, shikenan ka tafi aka ba su. Yace samitu Fadala bin Muhammad bin Ali bin Surra al-Maqdisi yaqulu samituhu yuhaddisu bi Misra anna al-Hafiz kana qad dakala ala al-adala faqama lahu. Shi Abdul al-Hafiz Abdul Gani ya shiga wajen shugaba, ya shiga ya zanna. Faqala lahu falamma kana yawm as-sani ja'a al-amir, lokacin da aka zo na biyu shugaban ya zo, ya ce anna al-Hafiz mislu saraq wa arsika. Faqala ma amma bi karamatika ya Hafiz, ya ce me faru? Qala wa dhakara anna al-adl qala ma kiftu min ahadin ma kiftu min hadha. Yace ban taba jin tsoro ɗaya ba abin da yake jin tsoro wannan. Fa qulna ayyuhal malik, sai ce ya kai sarki, hadha rajulun faqih, wannan mutum ne masanin fiqh da sauransu. Lamma da kala ma kalla illa annahu saba, bai taba kaucewa mai sai iya abin da yake faɗa. Fa qala diya, ya ce ra'aytu bi katl Hafiz, ya ce na gani rubutun hannu na al-Hafiz Abdul Gani, a rubutun hannunsa yana cewa me wal malikul adil, da shi wannan sarki mai adalcin, ijtama'a bihi wa ma ra'aytu minhu illa jamilan. Yace ban mun zanna da shi ban taba ganin wani abin da yake mai abu mummuna a wajen sa face kyakkyawa. Fa aqbala alayya wa qama li wa talazzum, na danna da shi na masa addu'a da sauran abin da yake da alaka da shi. Yace huwa alladhi yujibu at-taqsir, fa qala ma indaka illa taqsir wala qasran. Yace ba kai baka takaita magana da sauran abin da yake ciki. Wa zalika amru sunna, ya ce wannan al'amari ne na sunna manzo Allah. Ma indaka shay'an ta'ibun bi la fi dunya wala fi la fi din wala fi dunya wala ba'da lin-nasi min hasidina. Yace me dole dama ba zai taba kaucewa mutane me masu hassada ba, dole ne a ma hassada. Ya ga masa wannan magana, ba zai taba yiwuwa ka tsallake ma hassada ba a rayuwa, dole ne. Duk wata sana'a da ka sani akwai wadda suke yin ta dole suna da mai masu hassada a cikinta. In duk sana'a da kake akwai wanda yana ma hassada, shi ma irin ku sana'an ku ɗaya. Saboda harkan malamai ma dole ne, su malaman nan ba mala'iku ba ne, su malaman nan ba annabawa ba ne, to dolen su dama akwai wannan. Ina da littafi, sunan littafin Tahasudul Ulama, ya kai shafi 400 da wani abu ko 500, ya kai shafi 500.
Sunan littafin kenan Tahasudul Ulama, hassadan malamai. Dole wannan ba zai taba fita a cikin zuciyar mutum ba, dan adam. Ai Allah ya ce me? Ku zo kasan me? Ba'du kulli ba'din adu. Dole ne wannan gaba ba za ta taba karewa ba. Dole ne. A wasu suka ce tsakanin shedan ne da dan adam, wasu suka ce a tsakanin dan adam da dan adam ne. Wannan shine. Dole hassada akwai ta a cikin al'umma, ba za ta taba gushewa ba. Duk lokacin da wani suna tare da wani, in ya ga wani zai wuce shi, dole ne masa hassada. Dole ne ka ga masa hassada. Ko gona kuka je kuka shuka, wani ya gana ka yafi kyau, nasa bai kyau ba, kuma tare ku shuka, ce ka dole ya dan ji wani abu a ransa. Sai dai in ya dage Allah ya sa mai ya yaƙi shaidan ya ce mai ai wannan abin daga Allah ne. Amma in ba haka ba, dole ne ya ji wani iri a zuciyarsa. Wani kuma zai iya in ya baka aron gonan ka ga ka samu abin sosai, sai ya ji hassada, sai baɗi ya hana ka, sai ya ki baka. Duk wannan na faruwa. To kuma irin shiga 'yan acaɓa da suke shiga harkan karantarwa, dole akwai shi. Min babu aula annabta wanda Allah ne ke aikowa, shi ma an samu wanda suka yi iddiayin annabta. To ina ga malinta da karatu. Shi yasa malamai suka ce da ilimi yana da daraja da mutunci lokacin na ƙirjin mutane, na ƙirjin mahaddata. Ko zaka zo ne a koya ma karatu. Yanzu in Umdatul Ahkam nan za mu zo ne kawai da isnadi na haddace misali zuwa ga ijazar malamin da yake ji daga wajensa. In na zo ko dan zo in muku ne da kai ba, in na zo ma da littafi na din, barin zo da littafi ko zan zo muku da kai ne, sai dai ku haddace. Kuma dan karanto tun daga kan malami na har zuwa malamin da ya rubuta littafin, kamar yadda ina da ijazar ta a wajen malamin mu da muka koyi ta. Amma dole ba za ka koyar da ita ba, so dole an baka me, sai ka zo ka karanta ta da kan da ka zo karantar da ita. Su ma wanda za su iya na kai da su haddace ta. Yace lokacin da ilimi yake da daraja kenan. Amma da ilimi ya dawo a rubuce a takarda, sai wanda ba su iya ba suka shige ta. Yanzu wanda ya iya larabci sai ya shiga kawai ya karanta. Wanda ya iya turanci zai ɗauki littattafan da suke da alaka da abubuwa ya ce zai karanta yi, shikenan. Wannan na daga cikin abubuwan da me dole ne a samu wannan. Wa balagana ba da anhu annahu qala ma ra'aytu bish-sham wala Misra mislu fulan. Aka ce ban taba ganin wani a Sham ko a Misra irin kaman wani ba. Dakala alayya, ya shiga, fa qalla ilaina annahu asnada wa hadha yabruku da'awatukum wa du'a'i ashabi. Yana me, yana gwada cewa me za su samu albarka wajen addu'a da suke da shi da sauransu. Wa qala diya kanu qad wa ghayyara alayhi sadr al-adl wa takallama fihi wa kana ba'du arsalahu ila al-adl yabluzuhu fi qatlihi al-hafiz kamsa alf dinar. Wanda suka tura aka je aka kunna wani abu, aka yi karansa wajen alkali da sauransu, an tura shi ne wajen suna so a kashe shi ko wani abu, kuma sai aka je ba kashe shi ba. To wannan shine da yawa wani za su iya a kai karan malami don a raba shi da rayuwarsa ko kuma don a hana shi karantarwa, yana yiwa. Amma mene sai ga kuma Allah sai ya tsayar da shi, duk na yiwa. To irin wannan duk da ne dan adam ba zai taba gushe ma wannan abubuwan ba. Qultu jara hadhihi alfitan, ya ce wannan fitinan ta faru, nasharahu alhafiz ahadith an-nuzul was-sifat. Abin da ya faru, wannan fitinan ta faru, alhafiz Abdulgani ya zo ya magana akan cewa Allah na sauka in dare raba tsakiya na dab da ƙarshen dare. Hadisin manzala da yake cewa me? Hadisin Abu Huraira. A ina hadisin yake? A na biyu. Hadisin Abu Huraira, manzala yake cewa me? Inna Allah yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala hina yabqa sulusul layl al-akhir fa yaqulu man yad'uni fa astajibu lahu, man yastaghfiruni fa astaghfiru lahu, man yas'aluni fa utiya. Wannan hadisin Abu Hurairah kun karanta, in dai kun karanta juz'i na biyu yana ciki. Ba ku na biyu ba? To yana cikin na biyu. So manzo Allah yake cewa Allah yana saukowa duniya sama ta ɗaya in dare ya raba ƙarshen dare. Yana cewa waye zai roƙa in bashi, waye mai neman gafara in gafarta masa, waye mai neman arziki in bashi. Allah haka yake kuma kullu lailatin, kowane dare. To ya karanta wannan da kuma siffofin Allah. Allah yana ji na gani na da hannu na da kafa na da komi abin da Allah ya siffanta da kansa ko manzo Allah ya siffanta masa da shi. Duk komi da ka sani da Allah ya siffanta kansa da shi, ka tabbatar masa ko manzansa. Kar ka kore, kar ka yi ta'asi, kar ka yi me, kar ka yi ta'tili, kar ka yi tamsili.
Ta'tili shine kace babu, tamsili kuma ka misalta shi da ɗan adam. Duk wanda suke yin tamsili, wanda suke tashabbuhi kai, sai sun yi ta'asili, sai su yi tashbihi. Eh, sun yi tashbihi sai su yi ta'tili. Eh, Allah na da hannu, sai ce to ai dan adam ma na da hannu, ya za a ce Allah na da hannu? Ya za a faɗi wannan? So shin me yasa suka faɗi wannan? Sai da suka yi tashbihin cewa Allah hannunsa irin hannun ɗan adam ne. Eh mana, sai suka yi tashbihin an adam. To ai Allah mai laisa kamislihi shay'un. To ashe jinsa wasi'at kullu shay. To jinka yanzu da jin wani ai ba ɗaya ba ne. To irin wannan ma ka gane a ɗan adam ma ko barantana ma Ubangiji shine. To da ya zo ya karanta wannan abubuwan, to shi yasa aka fara a kansa. Faqamu alaihi, suka tashi a kansa, waramahu bitajassum, suka ce ai yayi tajsimi, ya ce Allah jiki ne, yayi tajsimi, ya ce Allah jiki ne. Saboda haka suka mai fama dawara kama khana yaduru ash-shaykh al-muwaffaq, bai gushe ba, yana nan akan abin da yake, bai canja ba. Sami'tu ba'du ashabina yahka an umur diras annahu dakala ma al-hafiz, sun shiga tare da al-hafiz ila al-malik al-adl, wajen shi wannan sarki ne. Falamma qada al-malik kalaman ma al-hafiz ja'alahu yatakallamu fi amri ma mahasarahu. Sai bayan an gama magana da shi aka ana magana, fasami al-hafiz fa qala aish hada, aish hada. In kaji Balarabe ya ce aish hada, wannan abun me wannan ma kake magana kan shi, abun banza ko. To in an yi wannan to an walakanta abun kenan. Yace aish hada, wannan me kake magana kan? Wa anta ba'da turidu qatala al-muslim, shin kai kana so bayan haka kana so kashe musulmi ne? Ma tashkurullaha fi ma ataka, shin ba za ka gode wa Allah abin da ya baka na mulki ba da shugabanci? Amma kaza ataka kaza, amma kaza. Fa qala fa ma ada wala abla, ya ce bai gushe ba, bai canja ba, yana nan akan haka. Summa qama al-hafiz waqatuhu minhu, ya tashi ya bar wajen. Fa qultu aish hadha ainahu kunna nakhafu alayka min hadha, muna jin tsoro akan wannan. Summa na'malu hadha al-amal, sai mu yi wannan aikin. Qala idza ra'ayna shay'an la uqaddiru asbiru aw kama qala, ya ce mun ga abin da ba za mu yi ba sai mu haƙura akai. Wa samitu Abubakar Taha qala kana fi dawlat al-afdal ja'alahu al-malah inda ad-diraj fa ja'a al-hafiz fa sakassarahu shay'an kaseeran. Wata rana ana tare wajen wani mutum, wani sarki, kawai akwai wani abin da yake mummuna wanda ake sabon Allah ne. Da alhafiz ya zo yana zuwa kawai sai karya shi, sun masa idahu sai hau kansa kawai tsaya. Wani gunki ne kawai sai karya shi kaca kaca da shi sai hau kansa ya gani. Ya qara'u al-hadis fa ja'a Rasul sallam al-qadi ya'muruhu bil sam'i ila an-nadhir liyanadhirahu fi ad-daf'i wash-shibab fa qala dhaka indahu indi haramu ولا أمشي عليه. ثم قرأ الحديث فما دار رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا بد من المشي إليه أنت قد بدلت هذا الأشياء على السلطان. فقال الحافظ ضرب الله ورقبة السلطان. فمدى رسول الله صلى الله عليه وسلم وكففه فما جاء أحد. To duk wannan abin da ya zo ya karya sai ya faɗa musu manzo Allah yayi kaza yayi kaza, ya faɗa musu saboda me su gane wannan abin da suka yi mummuna ne. To akwai abin da dole zaka iya yi, akwai abin da ba zaka iya yi ba. Shine kamar inda Ibn Taymiyyah ya sha wahala akan wannan abubuwa. Ibn Taymiyyah tare suka yi rayuwa. Ibn Taymiyyah ya riga shi mutuwa, ya girmi Ibn Taymiyyah a shekaru aihuwa, amma kuma Ibn Taymiyyah sun yi rayuwa tare da shi. Kuma Ibn Taymiyyah ne ma muka ji ai mun ji a baya shi ya canja masa aqida ya koma mai aqidar salafus salih. Da na aqidar mi yana kan aqida wadda take ai ba shi ba ne wannan. Wancan da nake kawa shubha ta shigo wancan Mizzi nake magana. Mizzi ne ke da wannan aqida da daga baya Ibn Taymiyyah canja shi da Imam Zahabi. To shi kaga aqidatu Ahlus sunna wal jama'a ke kai. To saboda haka abu ne kyakkyawa da rayuwarsu da komai. Malai ce wa min shama'il, yana ga cikin rayuwarsa ma arafu ahadan min ahli sunnati ra'ahu illa habbahu illa ahabbahu. Diya yake cewa ban taba ganin wani ahli sunna ya gan shi face yana son shi, wa madahahu kasiran, kuma ya yabe shi sosai. Samitu Mahmud bin Salama al-Harimari bi Asban qala kana al-hafiz yatufu yastifu an-nasu fi suqi yanzuru ilayhim. Ya kasance alhafiz ya kasance yana zagawa cikin kasuwa yana ganin me suke yi, saboda in ya ga za ka yi haramun ya gyara ma, in ya ga za ka yi mummuna ya gyara ma, ya gwada ma abin da ya dace don ka ci halal, kar ka ci abin da yake haramun. Walau aqama bi Asbahan muddatan wa aradtu an yamlikahu la malakahu. Yace kai inda ya zanna a Asbahan na wani dadewa Kuma ya so a zama shi ya mallaki wajen, ya ce da ya mallake ta wallahi. Saboda inda ake son shi da mutunta shi da ake da girmama shi da ake. Ai akwai haka da yawa, akwai su. Wani zai zo zanna a waje, kyawawan ɗabi'unsa da sauran abubuwansa zai ga cewa in ya so ya mallaki wajen duka zai iya mallaka. Yanzu akwai wanda zai iya cewa kar jama'a su yi kaza, sai su bari. Wani kuma ya ce kar su yi kaza, shi kuma ya su yi. Saboda yana da abin da suke ganin mutuncinsa da mutuntawa da abin da ke da alaka. Wa qala diya ce ma walamma wasala ila Misra kunna bihi, ya ce lokacin da ya zo Misra muna tare da shi. Fa kana idza karaja lil jama'a la naqdiru namshi minhu ma kasratil khalqi. Yace kai in zai fita sallan juma'a fa ba ma iya mu bi shi mu sauri wajen da in ka ɗaga kafanka yadda zaka sama saboda yawan al'umma da suke bin shi inda aje sallan juma'a. Ya tarakkabu bihi wa yajtami'una hawlahu, su masu hawa suna kan abun hawan su da sauransu suna tare da shi. Wa kunna ahadasan naktubu alhadisi hawlahu, mun kasance ya ce muna nan matasa ne lokacin muke neman ilimi, ya ce muna yana faɗa muna rubuta hadisi, ko muna faɗa yana faɗa muna rubutawa, duk abin da ya faɗa muna rubutawa, muna nan muna bin shi muna rubuta abubuwan da yake faɗa na hadisi da sauransu. Yace muna ta rubuta abin da yake ciki. Fada haka na min shay'in, sai ya ce ya mana dariya wani lokaci, ya ba mu kai wani abu daban. Wa talal dahki, muka yi dariya wata muka ƙara dariya. Fa tabassama walan yajr walan yahrij alaina, amma me ya dan yi dariya bai ce mana komai ba. Wa kunna sakawal jawadan sakiyan jawadan la yadkhulu dinaran wala dirhaman ma'ahu hasala akrajahu. Kai ya kasance mutum ne mai kyauta mai alheri, babu dinare ko dirhami da zai shiga hannunsa face ya bayar. Sai ga duk wanda yake kyauta za ga al'umma suna son shi, duk faɗansa da masifarsa kuma za ga suna bibiyan shi. Wannan misali ne, za ga al'umma suna son shi. Yanzu misali bari mu buga muku misali. Yanzu kaga duk faɗan da kake ganin Malam Idris yake da shi da sauransu, duk faɗan da Malam Idris yake da sauransu, za ga mutane suna taruwa suna zuwa wajen shi saboda mutum ne mai kyauta, bai da rowa. To wannan rashin rowan za ga cewa sai kaga duk abin da ake kai ka sai ga mutane suna zuwa wajen shi. To wannan shine kyauta, yana daga cikin abin da ake son mutane da shi. Wanda yake da rowa sai ga al'umma ba su son zuwa wajen shi. Ƙarin misali, yanzu ka ɗauki Malam Zubairu Madaki, za ga mutane suna haba-haba da zuwa wajen shi saboda shi ma ba mutum ne mai rowa, mutum ne mai kyauta. Akwai wanda kuma za ga ba a son ma a je wajen su saboda suna da rowa. Shi rowa mummunan abu ne fa. Rowa bai da kyau wallahi, rowa mummunan abu ne. Za ga mutane suna haba-haba da zuwa wajen wani, zuwa wajen wani, saboda mutum ne mai kyauta. Amma wani na da rowa, za ga mutane ba su damuwa da shi. Sai ka ji wani ya yi alaƙa da shi, ka ce ai wani mutum mai rowa ne. Sai ka tara 10 kamar ka ga mutum ɗaya da ya ce ya masa alheri, kaga bai da amfani. Naka in ya shiga ma zai cinye, ba zai iya cinye nasa ba. To kaga me amfanin wannan? Kaga bai. To mutum ne baya barin dirhami ɗaya ko dinare ta shiga wajen sa face ya fitar da ita. Kaga ya bi mai abin da manzo Allah yake yi kenan. So da yana karanta hadisan manzo Allah, yana ganin abubuwan da ke tafiya a ciki. Laqad sami'tu anhu, ya ce na ji daga gare shi, annahu kana yakhruju min layli bin nafaqa daqiqa ila buyutil mutaqarribin fi dhulmi. Ya kasance yakan fita a cikin dare da abin da kuɗi a ɓoye, ya fita je yana raba mutane. Yakan fita ya zagaya gidajen miskinai da daddare cikin duhun dare, yana rarraba mutane kuɗi, yana ba su, ya je kai ma wani kaza, ya je kai ma wani kaza, ya je kai ma wani kaza, yana ba su. Fayati'ahum wa yatma'ahum wa la ya'rifu, sai je ba su, ba san ma waye ne shi ba. Wa kana yaftahu alaihi bisiyabu fayati an-nas wa sawbu mawqifa. Yakan sai ce rubuta ya rufe kansa, ya je ɗebi kuɗin ya ba mu wani, baka ma san waye baka ba. Wa qala al-kali shaykh Muwaffaquddin kana al-hafiz yurasu bima tahsil yadayhi ilayhi sirran wa alaniya. Ya kasance yana gadar da abin da yake hannunsa dare da yini, a ɓoye da yini a fili. Summa sarrada al-hikayat wa i'ta'i jumlatin dirhamin li ghairi wahidin. Sannan kawo labaran da ya ba da dukiya da yawa ma wani, ba mutum ɗaya ba. Yace wa sami'tu Bindar bin Muhammad al-Jazari, ya ce na ji Badar bin Muhammad al-Jazari ya kula yana cewa ma ra'aitu ahadan akramu min al-hafiz.
Yace ban taba ganin wani mai karamci irin Al-Hafiz Abdul Gani ba. Yace kuntu asniduhu, ya'ni at'amahu bihi faqara. Ya kasance ya ce nakan tare da shi mu je mu ciyar da fakirai, mu ciyar da su. Fa baqiya lirrajuli indahu 80 wa 90 dirhaman. Yace mun je mun ciyar da miskinai, mun yi kaza, mun yi kaza, sai muka dawo sai dirhami 89 ta rage a hannunsa. Falamma tahayna alwaqt ataina ar-rajul fa qultu kam lak. Yace lokacin da muka kare, lokaci ya kare, muka zo sai ya ce masa nawa ne a hannunka? Yace qala mali indaka shay'an. Yace babu komai a wajen mu. Fa qala qultu awafiya awfiya awfi, ka bayar. Yace qala aw qad awfa anka. Yace na riga na me afwa. Yace na afwa, ya ce na yafe maka. Fa kana wafa'uhu al-hafiz wa amarahu an yaktuma alayhi, an yatakallama alayhi. Ya kasance kuɗin yana wajen shi, an ba shi kuɗin ya ci, sai ce masa na yafe maka, je kawai. An ba shi kuɗin fa, an gama sai ya ci wannan kuɗin. Sai ce ya zo yana ce ka yafe mu, sai na ce na yafe maka je. Haka ne ke tafiya. Akwai wanda ya ci bashinka ba wai ya ƙi biya ba ne, wallahi ba da gangan ya ƙi biya ba, bayi da shi ne bai sanya zai yi ba. Ku kashe fankan nan saboda yaran, ku kashe fankan nan saboda za su ambata ko kuma su koma can. To yana daga cikin abin da me za ka gane shi ba mutum ne mai rashin yafiya ba, kuma ba mutum ne mai rowa ba. Wasamitu Sulaiman al-Aswadi yaqulu, na ji Sulaiman azai ba'asa afdalu ibn Salah ad-Din ila Hafiz bin nafaqa wa qata'ahu kaseeran fa faqara'ahu kullahu. Salahuddin ya turo da kuɗi mai yawa ma Al-Hafiz Abdul Gani, da aka zo aka kawo kuɗin duka ya raba mutane, bai riƙe ko ɗaya a hannunsa ba. A wannan ƙasa ta mu Allah ji kan Malam Mahmud Gumi, shi kadai ke wannan, har yau ba samu wani kamar shi ba. Ni dai abin da muka sani kenan. Za a iya kawo kuɗi ko nawa ne ya raba mutane, shi bai dame shi ba. Shi fa gidansa zai iya ba abin da zai ci, amma zai rabar da abincin mu mutane, saboda shi na mutane ne, ba wai nasa na kan shi yake ba, yana yi wa mutane ne. Shine kwanan nan wani ya kalubalance ni akan cewa wai me yasa to aka ɗauko gawan Malam Muhammad Gumi aka dawo da shi Najeriya aka musu ne shi. Ce musu eh, shi Malam Muhammad Gumi ai na gwamnati ne, shi ba zaman kansa yake, gwamnati ne, gwamnati ne ta ɗauke shi ta kai shi jinya. Saboda haka shi ma'aikacin gwamnati ne, alƙalin alƙalai ne na arewa, shi ma'aikacin gwamnati ne, gwamnati ne ta kai shi jinya. Saboda haka nata ne, ita ta ga dama kuma ta ɗauko shi ta dawo da shi.
Kuma malam, ai shi a Jamus ya rasu, ba a Misira ba.
Eh, shine a Jamus kuma ya rasu. Ka san wannan zagi, ka san an yi zage, an zage Ahlus sunna kan cewa Jamus ya mutu. To kuma Shehu Ibrahim Nyass ma a Jamus ya mutu. Ƙarshe kenan, Shehu Ibrahim Nyass ma a Jamus din ya mutu. Sun yi rayuwa tare da Malam Mahmud Gumi, sun zanna kujeran ilimi tare. Sheikh Malam Mahmud Gumi shi ya faccaka munanan abin Sheikh Ibrahim Nyass ma. Rabitatul Islami suka kore shi a garin Makka, suka kafirta shi, suka kore shi. Dan rabita na majmu'u na malaman duniya yadda suka kafirta Sheikh Ibrahim Nyass, suka ce kafiri ne shi, bai da alaka da musulunci. Ya musulunta. Bai musulunta ba, suka kore shi, suka ce ba zai zanna a cikin ƙasar Makka ba sai dai a Jidda. Ya bar ƙasar Saudiya daga wannan lokacin bai yi wata 6 bai bar duniya. Bai wuce wata 2 da 3 ma da wani abu ya bar duniya. Kuma babu rubutu ko ƙwaya ɗaya da ya gwada ya tuba. Don saboda haka ya mutu a Jamus yana cewa ya Allah ka bani kamsa daƙiƙa, ya rabbi kamsa daƙiƙa. Abin da yake faɗa kenan, bai ce la ilaha illallah ba. Abin da ya mutu yana faɗa kenan. Wanda ya rawaito wannan magana a cikin littafan su, ɗalibin shi wanda yake zanna wajensa da ya mutu, shi ya rubuta wannan magana. Amma ba za mu ce dan wuta ba ne shi, saboda me yasa? Al'amuransa na hannun Allah. Amma dai abubuwan da yayi suna gwada ba musulmi ba ne shi. Ba mu san tsakaninsa da Ubangiji ba, amma dai a rubuce in za ka bi wallahi ba za ka gane ba musulmi ba ne shi abin da ya rubuta. Ko Shehu Tijjani in za ka bi abubuwan da yake rubuce nasa da komai ba da alaka da musulunci. Shi da kansa ya ce ma shan ma'ana rahiyatul islam, ba mu taba jin kanshin musulunci ba mamu. Haka ya faɗa shi Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani. To amma ka ga mai tsakaninsu da Ubangiji ne, mu ba ruwanmu. Allah ya ga dama ya musu azaban, Allah ya ga dama ya musu rahama, mu ba mu san ce kar a musu rahama ba, ba mu san ce a musu azaba ba, amma dai abin da suke kafirci ne, kuma ba su da alaka da musulunci a fili abin da yake rubuce nasu shine kawai.
Mu iya wannan mun faɗa hukunci ne, ba mun faɗa hakkin da za musu. A wannan hukunci ne, hukunci ne mu muka faɗa. Abinda suka yi a rubuce da komi na tabbatar da su ba su da alaka da musulunci. Ba mun ce a mun cire su a musulunci da ra'ayinmu ba ne, a hukunci ne abin da yake rubuce naka zaka fitar da kai a musulunci. Wanda ya ce Allah uku ne, Allah ya kafirta shi, to ina ga wanda ya ce komi Allah ne? Dan Allah, ko jiya mun yi magana da wani a TikTok yake cewa, muka ce me za ka ce ga wanda ya ce Allah uku ne? Ya ce kafiri ne. To me za ka ce ga hukuncin wanda ya ce komi Allah ne? Ya ce to ai yana da manufarsa, wai yana da manufa. Ya dinga i'ina. Na ce shin wanda ya ce Allah uku ne musulmi ne shi ko kafiri ne shi? Bai iya ba da ansa ba wallahi, saboda ya san wannan ita ce aqidar Shehu Tijjani, kuma akan ta ya mutu. To dan Allah, in wanda ya ce Allah uku ne Allah ya kafirta shi, na ga wanda zai ce komai Allah bai da alaka da musulunci. Yace wa samitu Ahmad bin Abdullah al-Iraqi haddathani Mansur qala shahidtu al-Hafiz fi al-Gulam bi Misra wa 30 layalin yurasuna bi masha'i wa yatrahuna. Yace kai na haɗu da al-Hafiz, na gan shi a Misra tare da yara wata rana, kwana uku na gan shi ma suna wasa da yara. Yace ra'aytu yawman qad ahada ila baitin Hafiz mamasha fa kana yafraqu fa qala min haythu wa qara'a lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Yace na gan shi yana ta iban dukiya yana Taraba. Sai ya ce mun a Allah ya ce lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Shi wannan aya yake aiki da ita. Allah a cikin magabata akwai wanda shi duk kuɗin da ya samu yau in ya je karɓo albashinsa, misali daga Wunti ya je ya cire a banki ya taho, to duk wanda ya haɗu shi na da buƙatuwa zai ɗauka ya bashi, zai ɗauka ya bashi. Amma in ya zo ya ajiye kuɗin a ƙasan filansa ya tashi da safe zai samu kuɗinsa cas, in 100,000 ya karɓo haka zai same su cas cas 100,000 su, naira ɗaya ba ta rabu ba. Sai wasu ke ce masa a yayi dai ma ce a ai ku ba ku da yaƙini wajen Ubangiji Allah in kun ce zai mayar muku. Yace ni kuma na da yaƙinin wallahi in Allah ya ce zai mayar muku, na ce zai mayar muku. Wallahi ka sa yaƙini da Ubangiji, in ka ciyar Allah sai ya mayar ma, wallahi sai Allah ya baka. Duk wani abin da kake da damuwanka wallahi ka cire ma wani damuwa, Allah ya cire ka damuwa, ya cire maka damuwa a nan duniya da lahira. Wani zai iya ya shiga cikin damuwa mai tsanani, kai kuma kana da damar da zaka iya cire shi, ka cire shi. Ka manta da shi, to za a zo ranar tashin kiyama Allah ya ce to ka cire wani bawa na a cikin damuwa kaza, kai ma Allah ya cire ka, yau mun cire ka a ciki. To manzo Allah ya ce mi hadisin Abu Huraira, man farraja al muslimin kurbatan min qurabi dunya farraja Allahu anhu qurabi min qurabi yawm al qiyama. Wanda ya cire wani musulmi cikin kunci a nan duniya, Allah zai cire shi ma a ranar tashin kiyama. Man farraja an muslimin am man yassara an muslimin yassarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Wani kana bin sa bashi sai ka ce to wani ka je ran da ka samu 20,000 ne, to ka je ka kawo 10,000. Manzo Allah yana cikin gida ya ji wasu suna musu a cikin masallaci akan yana bin wani bashi. Ya ce masa to wane, ya ce masa rage bashin kan nan. Ya ce na rage. Manzo Allah ce kai kuma je tashi ka je ka nemo ka biya shi kuɗin sa. Shikenan. Ba an rage ma bai ce to ka je ka nemo ka biya. Manzo Allah ya faɗa masa haka. To haka ne shi, to ya kasance mutum ne yake faɗa haka. Wa qad fataha lahu bi kasirin min adh-dhahabi wa ghayriha. Yace Allah ya buɗe masa da yawa na dukiya. Fama yatruku shay'an hatta qala li ibnahu Abul Fatah. Yace kai bai bar komi ba har yadda ɗansa ya ce mun walidi yuti'u an-nasa khasiran wa nahnu la yasbitu ilaina shay'an makana bi Baghdad. Kai ɗansa ya ce kai mahaifin mu faɗi ba yake yana ta bayarwa kawai, mu ba abin da yake zuwa ba ya bar mana komi. In yanzu ne yaran zamani kai karanka kotu da su, wallahi su kai karanka su ce ai dukiyar ka zaka karar, zaka mutu ka bar musu ba komai. Wallahi yaran zamani da su yi wannan abu, ai suna nan da yawa. To nawa ma za su mutu a zo raba gadon uwarsu daban-daban, su yi ubansu ɗaya, su yi faɗan da a raba zumuncin har abada da ba wanda zai sake ma wani magana akan duniya. Wanda ya tara kuɗin da ku yaran da gidan yana da son sama, ya fi son ku sama da wannan dukiyan, amma kuma ya mutu ya barta.
Kuma shi ɗan uwanka ba ka saka canja shi ba, shi bai sai canja ka ba, amma kun yi faɗa akan dukiya wadda za ta iya karewa ko kuma ku kare ku batta. Wani lokaci kuma iyaye mata su kunna wutan wannan fitina ta kai kawo ciyawa ne, ai ina ai ka fifita yan uba akan ɗan uwanka na jini, ɗan uwanka wanda kuke mafi ka fifita ɗan uba akai. To wannan yana daga cikin mummunan abin da mata suke yi wallahi. Duk abin da mata za su yi a gida su yi faɗan su tsakanin su, ta ƙarici abin da za su yi tsakanin su, musun su, ba za ka yi saka hana su wannan abin ba, amma 'ya'yanka ba su a ciki. Kar kowa ya kace kar kowa ta yadda ta sa faɗa, ba ruwan su, su yi abin da za su yi. Gidan manzala ma ana yi, ana yi a gidan manzala. Akwai hizbi guda biyu, akwai mutanen Nana Aisha, akwai mutanen Zainab bintu Jahsh, saboda ita ce shekarunta kaɗan ita ma suke me Nana Aisha suke ci kanat tusamini, ta kasance tana gwadawa ita kafaɗa da kafaɗa da ni da ita. Su Hafsa da su Ummu Salma da sauransu suna tare da Nana Aisha, can kuma da su Ramla da sauransu kuma suna tare da me, da ita Zainab. Saboda haka aka kulla aka ce to a je a samu manzala a ce masa fa yayi adalci tsakanin su fa da Nana Aisha fa, ya gaya wa mutane a waje duk wanda zai aiko da kyauta ya aiko ranar kowace, mu ma muna son alheri. So sahabbai har sun gane manzo Allah kwanakin da yake ko gidan wacce ne, ƙarshen sa ido kenan. Sai yau yana gidan wance ne, yau yana gidan wance ne, yau yana gidan wance ne, suna irgawa. To ranan ɗakin Nana Aisha su dinga turo da kyaututtuka, wani zai turo da dibino, wani zai turo da biskit, wani zai turo da kaza, wani zai turo da kaza, wani zai turo tsono ne ya turo da shi, wani zai turo da zuma da sauransu, saboda yana ɗakin Nana Aisha. Sai suka ce to a gaya wa manzon Allah fa, a gaya masa me, ka yi magana da sahabbai kowa ya turo da kyauta kowane rana, mu ma muna son alheri. So bai yi ba, sai aka turo na Fatima, ta ce manzo Allah sun turo ni ne game da yar gidan Abubakar Siddiq, ka yi adalci. Manzo Allah bai ce mata komi ba. Ta dawo aka ce ta sake komawa, ta sake komawa. Manzo Allah ya ce mata shin ba ki son abin da nake so? Ta ce eh. Ya ce to ki so wannan. Sai nuna Nana Aisha. A ga dan shi a dan iskan mutum ne, kaga abin da manzo Allah ya faɗa fa kai, amma kuma ga dan iska, dan saboda dan iska ne shi dan shi ya ce ai ta yi wannan fasikancin da ake magana. Malam wallahi babu shi yasa Allah ya ji kan Imam al-Qahtani ya ce babu wanda suka fi sharri a cikin al'umma kamar Shi'a. Yace aljaninsu da mutanensu, ya ce dukansu su ne mafiya sharri a cikin musulunci, a firak da ake da su na musulunci su ne suka fi kowa sharri. Saboda sharrin dan Shi'a ya fi sharrin dan Boko Haram. Saboda me yasa? Dan Boko Haram da dan kidnapping za su raba ka da rayuwarka ne, shi kuma dan Shi'a zai raba ka da addinin musulunci ne, ka mutu ba imani. Akwai bala'in ne wannan? Dan yanzu dan Boko Haram ya kashe ka a matsayin sa kayi da kai kayi riddan ne, ko dan kidnapping ya kama ka ya kashe ka, to kai da yake kidnapping da kai da ya kashe ka, ya kashe ka saboda me? Dan dukiya yake nema. Amma shi wannan ya raba ka da imani, kana rayuwa amma baka da imani. Illar da ke ciki kenan. Akwai bidiyon da ina da shi, wani ke cewa Zakzaky saboda shi Ahlul Baiti ne kuma addinin Ahlul Baiti ne, su dole ne su bi shi. Zakzaky Ahlul Baiti ne suka ce. Akwai littafi da suka rubuta akan Zakzaky Ahlul Baiti. Allah ya rufa mana asiri. To wannan daga cikin abubuwan da ke gwada ma shi dan adam ba zai taba gushewa da jaraba da sauransu. Amma kaga kyaututtuka da sauransu yana faɗin cewa me bai bar musu komi ba, kyauta yake da shi. To manzo Allah ma na kyauta, yuti ata'a man la yakshal faqara. Manzo Allah na kyauta ne baya tsoron talauci. Shi yakan ɗebi tumaki 100 ya ba mu mutum ɗaya, raƙuma 100. An gama yaƙi fa, an gama shan wahala, yanzu wani musulunta, musuluncin ma ana ganin akwai kai kawo, sai aka ce to a bashi raƙuma 100 ya tafi da shi, wani a bashi 30, wani a bashi 50, aka rarraba aka suka tafi. Sai suka yi matasa suka ce ok haka ne, mu ne za su sha wahala, wasu ne kuma me jaki da shan duka, wato wani da shi da cin daɗin kawai ce to shikenan. Sai manzo Allah ya ji labarin yan Madina suna faɗa wannan, sai manzo Allah ya tara su waje ɗaya, Ya ce dukanku akwai wanda ba ku ba? Ya ce babu, he ɗan ƴar mu. Ya ce ɗan ƴar ku ɗan ku ne. Sai manzo Allah ya ce shin ban same ku batattu ba sanadiyar na kuka shiryu? Suka ce haka ne. Allah da manzansa su suka fi cancantan da su goranta. Shin ban same ku ba ku da haɗin kai ba, Allah ya haɗa ku kai sanadiyya na? Suka ce eh haka ne. Manzo Allah ya ce su ce Allah da manzansa su suka fi cancantan da su goranta. Haka suke duk abin da manzo Allah ba su ce Allah da manzansa suka fi cancanta me Allahu wa rasuluhu aman, Allah da manzansa su ne za su goranta wa mutane. Ya ce kuma kuna da dama, ba za ku ce mutanen ka sun kore ka mun karɓe ka ba, sun hana ka zama mun baka mafaka ba. Ya ce a, ya ce Allah da manzansa su ne. Sai manzo Allah ya ce to wallahi ku sani, inda za a ce 'yan Madina sun bi wannan layi, ga wasu kuma sun bi wannan layi, ce wallahi da na bi layin 'yan Madina, layin 'yan Madina zan bi. Ya ce da ba don wani abu na fi kasance ni mutum ne daga cikin mutanen Madina. Yanzu shin bai fi muku daɗi ba wasu su koma garinsu da raƙuma da sauransu, ku ku koma garinku da manzo Allah? Sai suka ce suka yi kabbara, kuma shikenan magana gari an warware shi ba. Inda an bar su me zai faru? Shubuhar nan sai ta sa wani ya kafirta. Manzo Allah ya ɗebi dukiya ya ba mu wani, ya ba mu wani, ya ba mu wani, ya ba mu wani. Ya kace manzo Allah baka ba mu wani ba, ina ganin sa mumuni ne, cewa ko dai musulmi. Sai da aka yi so kai manzo Allah ce ina yin haka ne saboda wani nakan bashi, wanda ban bashin ba shi na fi so sama da wanda na bashi. Ina tsoron shi wancan kar Allah ya kifa fiskar sa wutar jahannama. Ko a ina ne akwai wanda an san yana da baki, yana da magana, bai da haƙuri. To in an samu abin da ya dace a yi shi, in ana raba 100,000 ne a bashi 200,000, saboda sharrinsa ana so a tare sharrinsa ne shi. To in an bashi 200 kaga me, ai ya ga ɗari ɗari aka ba mutane, amma shi 200 aka bashi, yana da daman yayi magana. To an tare sharrinsa. Manzo Allah yayi wannan hikima na shugabanci. Shugaba in yana da dama ya san wani mai baki ne, to sai ya ƙoƙari ya kashe shi da dabara. Ba wai kai fada da shi ka yaƙe shi ba, dabara za ka yi ka cinye shi. Akwai hanyoyin da ake cinye mutum ko baka ba shi kuɗi ba. Eh shugaba ne, na san muna faɗa da shi, shikenan sai ku ga an san ina yakansa kullum misali. Da daddare kamar irin bayan isha ɗin sai a ji wi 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 wi, sai a ga jiniya ta zo, sai a ga ya shiga gidana, ya ɗan daɗe sai ya fito, sai ya tafi. Bayan kwana biyu ko na zo na ce muku bai ban komai ba, ku ce ƙarya ne, Allah da shi lalla. Ba nan muna zanne ya zo shiga gidansa mai ya daɗe ya fito. Kaga dai mene yanzu ko ya ne ya sa muku me shubuha a cikin rabu. Ana nan wata ma ya sake dawowa, ce ana zo ne mu gaisa ko muka gaisa ya tafi. To wallahi ya gama da kai, shikenan ya gama da kai, shikenan ya gama da kai, ya gama da babu wani baka yi saka cire kanka ba. To ko da misali an gane bai baka komi ba, amma dai yanzu ya rage ma faɗan kaushi, ƙarfinta ya rage mata kaushi, ya riga ya rage mata ƙarfi, bayan da za ta je faɗan dole ne ta yi ƙasa, dole ne a gane mai ta sauka ƙasa saboda dan abin da ke tafiya a cikinta da sauransu. Ina ganin sai mu tsaya a nan saboda lokaci ya tafi gaskiya. Mun yi awa 1 sauran minti 2, sai mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Akwai sauran abu, na so da a ce mun gama tarjaman sannan yau, amma ba zai yi ba. So muna da saura gaskiya da ya rage, wadda akalla shi ma za mu iya yin ko kusan darasi ɗaya a gaba. So amma dai mene za mu ci gaba insha Allah, ba za mu yi gaggawa ba. So jin tarihin san zai zama mai kaɗan jin nutsuwa wajen an zo ana karanta littafinsa, ka san waye shi ko ya ne dai a rayuwarka, in an zo an tambaye ka shi za ka iya faɗan abubuwan da yake da alaƙa da shi da sauransu. Akalla akwai sauran shafi kusan 4 ko 5 ina gani, saboda akwai sauran abubuwan da ya rage nashi wanda ina ga za mu yi gaggawa a kansa ne, akan abin da ya shafi wannan karatu ne da yake na hadisi da sauransu. Yana ga cikin abin da ya faɗa a gaba nan wanda mun riga mun karanta shi a baya, ba za mu tsaya mu ta karanta su ba, haddansa da yake da shi. Sannan he Magana barinsa duniya da kuma yaya aka masa sallah da kuma mai malamai suka faɗa akan shi sauransu. Amma kaga ba da mu yi mun yi magana akan rubuce-rubucensa da kenta sai zama ƙarshe, amma dai shine zai zama abin da ya rage shafi akalla shafi 12 ya rage a kansa, kaga da yawa. To za mu yi ƙoƙari mu gani sati mai zuwa mu karanta ko da gaggawa inda mu iya ko zai yi, amma shafi 12 suna da abin da ya rage fana da yawa insha Allah. To abin da muka faɗa dai Allah mana tarayyar lada, abin da muka na kuskure Allah ya gafarta mana. Ban sani ba ko da wani mai tambaya. Na'am, maganar littafi kuma insha Allah mun yi magana da shi Malam Murtala, kuskure ma na yi, akwai wanda ya dawo suna tare da shi, wallahi muka yi kuskure ba mu masa magana da wuri ba da ya zo mana da shi littattafan. Amma insha Allah yanzu ma akwai wanda na yi magana da shi, zai dawo kwanan nan insha Allah, zai zo mana da littafi, zai zo mana da shi insha Allah. Kuma littafin tana da kyau, amma ba mu samu wancan ba za mu yi amfani kawai mu mai da shi PDF, shi asalin bugu mai kyau wadda babu kurakurai a cikinsa. In muka mai da shi PDF za mu iya sawa ko a yi printing ko mu bayar a mana kwabansa, a yi shi normal kamar littafi, ko kuma a yi shi kamar a yi shi muzakkira zai fi, saboda ba na son mu zo mu karanta mai ɗan na kasuwa mai kurakurai a ciki, saboda mai kuskure a cikin nan bai da daɗi. So ka zo kana karanta abu da kurakurai a ciki bai da amfani. Saboda sai kaga mai mun zo muna karanta mai tahqiqi mai kyau ba mai wanda aka zanna aka yi aikin shi. In kuma za mu sayi na, in kuma na santa namu ne yana da bambanci da shi wannan, shi na markaz namu yana da ɗan wasu bambance-bambance da aka samu amma ba su da yawa. Shi kuma na markaz namu ana sai da shi kowane ɗaya kai 1,500. So amma yana da kyau, bugu ne mai kyau mai jan fefa da sauransu, wanda an yi shi ne a tsarin haddan hadisi na jam'u bainas sahihaini, kuma yana da kyau sosai shi ma gaskiya. In ba mu samu wancan ba ina ganin sai mu sayi wannan din, ko da guda biyar aka samu aka saya shikenan ya isa, al'umma za su dan dinga dubawa, wanda ke da bukatuwa sai ga ko da guda nawa ne zai iya ya amfani da su da sauransu. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa da Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah gafarta mana, Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rige Allah ka rayuwar mu akan musulunci. Wa subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.